Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 7. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki na Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Ɗan Malikin kawo ta ɗaunoyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Alhaji Madu murmushi yayi tare da faɗin, "Bariki kenan, ai da zan iya rabuwa da ke da tuni nayi, ko dan cimin mutuncin da kike yi kina kiran ayaba ta ƙarama. Ke kina tunanin zan iya barin ki? Ai cikin biyu za a yi ɗaya, ko ki aure ni ko in kin yi aure mu ci gaba da abin da muke yi, kuma wallahi dole ki zaɓi ɗaya." Tashi ta yi tana kallon shi. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Murmushi ta yi tare da riƙe ƙugu ta ce, "Dole ka ce fa, barka ji, ni bariki ba irin matan da ake tursasa su ba ne. Wallahi idan ban so ka ganni ba, duk yanda ka so da ka ganni ba za ka ganni ba. In banda abinka ta ya zan aure ka? Kai ba babban banana ba, inda kana da banana babba da sai in yarda in aure ka. Gashi kai in ka tashi baka wasa sai dai ka shige kaman ka samu jaka, sannan ka ce in aure ka, haba, wannan maganan wasa kake. Sannan alal misali ko da na yi aure to wallahi na barka kenan, na barka kenan, kaga cikin zaɓin ka babu wanda na ɗauka." Alhaji Madu dariya ya ce, "Yaro man kaza, wallahi bariki ba zan barki ba, me bana miki, me kika ce in miki na kasa, ko kin taɓa?" Ta ce, "Ya isa haka, dakata." Ta ci gaba da faɗin, "Duk abin da ka bani ci na da kake yi shine ka biya ni, sannan kuma ban taɓa roƙon ka wani abu ba, so don haka baka da daman faɗa min magana. Sannan ina so ka sani daga yau na barka har abada, dama ba son mu'amalar mu nake ba, kai ba gamsar da mutum ba sai jaraba, ka bar mutum ya ta fama da sha'awa, in ban da bala'i irin naka, ka san abinka ƙarami ne, ai da ma sexy doll ka siya sai ka yi ta cinta, ina ga da yafi maka." Tas ta ji saukan mari ya wanke ta da mari, da sauri ta riƙe wajen tare da faɗin, "Ni kamara?" Ƙara mata wani marin yayi tare da faɗin, "Ki san da wanda kike magana, ko dan kin ga ina sakar miki kike neman cimin mutunci, sai in sa a kawar da ke." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Mutunci baka da shi a wajena, tun da ka tuɓe tsirara na ganka tumɓur, kaga kuwa babu magana in ga mutuncinka har abada." Ya ce, "Dama haka halin karuwa yake, so ba abun mamaki ne dan kin ce haka ba, amma zan nuna miki waye Alhaji Madu." Dariya ta yi tare da tafa hannu ta ce, "Babu abin da zan gani, bariki sunana fa, ko ka manta ne? Dama ka ce zaka sa a kawar da ni, to ina jira." Tana faɗan haka ta yi ɗaki, jim kaɗan sai gata da akwatinta tana ja. Tsayawa ta yi ta ce, Sai ka san bariki kamara, ai kai ɗan siyasa ne, ni da kai mu zuba mai ƙaramin ayaba kawai." Tana faɗan haka ta fice. Ko da ta fita tsaki ta yi tare da faɗin, "Gashi biza ɗin sati ɗaya, gashi biza ɗin sati ɗaya." Allah ya sa ATM ɗinta Mastercard ne, ciran kuɗi ta yi. Haka ta dinga yawo, inda ta ga wani hotel ta shiga, ta biya kuɗi, ta kama ɗaki na daidai kwanakin da za ta yi. Ko da ta shiga ɗakin, kwanciya ta yi a kan gadon ɗakin mai shegen kyau. Ido ta lumshe tana mai jin tsanar Alhaji Madu tare da faɗin, "Ɗan iska, mutum ya kusa mutuwa amma yana neman mata, tsohon banza mara mutunci. Sai na yi maganinsa wallahi, sai na yanke masa wannan shegiyar ƙaramar ayabarsa ɗin nan, kowa ya huta, munafiki." Duk wannan surutun bariki ita ɗaya take yin sa, kana kallon ta kasan ranta haɓace yake, domin ba ƙaramin haushin maran da Alhaji Madu ya mata ta ji ba. Tsaki ta saki tare da faɗin, "Wallahi sai na wulaƙanta ka ɗan iska kawai," saboda takaici ko abinci ta kasa ci. Shi ko Alhaji Madu ya shiga tashin hankali da ya ga ta tafi da gaske, domin bai san me yasa ba, Allah ya saka mishi son bariki, yana son yarinyar sosai, sannan zai iya yin komai don ya mallake ta. Fita ya yi ya dinga neman ta, amma babu ita, babu mai kama da ita. Haka ya dawo cikin kunci, gashi bai riga da ya sai mata sim ɗin ƙasar ba da ya kira ta. Rima Aliyu sun isa masarautar Katsina wajen ƙarfe 3, dan sai da yasa suka biya Maraban Jos ko zai ga yarinyar da yake burin gani, amma bai ga koda mai kama da ita ba. Gashi yau bai ga Habib ba, haka suka ƙara juyowa don tafiya Katsina. Bayan sun isa an tarbi Yarima Aliyu cikin mutuntawa, ya so ya je hotel ya dinga kwana.
Wanda mom ɗin shi ta ce kar ya fara, dan irin al'adar masarautar Katsina ne, in dai zaka auri 'yarsu sai ka yi sati ɗaya a masarautarsu don ku saba da matar da zaka aura. Yarima Aliyu bai so hakan ba, amma babu yanda ya iya tunda an tursasa shi ne, kuma ba zai iya yi ma iyayensa musu ba. Yarima Aliyu na zaune akan kujera a cikin bedroom ɗin ɗakin da aka sauke shi. Ba komai yake tunani ba sai yanda zai yi rayuwar aure da Gimbiya Zinatu. Shi dai ya san ba son ta yake ba, gashi yanayinta da irin magananta ya nuna mishi ko ita wace ce. Inda tana da kamun kai, abin da ta yi tun ranar farko da suka haɗu da bata yi ba, wai a hakan ma dan akwai jinin sarauta a jikinta. Yana cikin wannan tunanin ya ji an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Ɗago da kai yayi, Gimbiya Zinatu ce ita da kuyanginta. Kuyangin sun riƙe tire da kayan fruit, ajiyewa suka yi akan center table sannan suka fita. Gimbiya Zinatu zama ta yi a kujeran da Yarima Aliyu yake. Kallon shi ta yi tare da yin murmushi ta ce, "Ina maka barka da zuwa masarautar mu." Bai ko kalle ta ba balle ya amsa, ta ci gaba da faɗin, "Ina son ka sani Gimbiya Zinatu ba ta magana a ki amsa mata, amma tunda ina son ka kuma na ga sarautar taka ita ke hana ka magana, mu yi wani abu mana. Ni in ina gaban ka mantawa nake da ko ni wace ce, kai ma ka yi haka." Kallon ta yi sannan ya ce, "Ba ki da wannan matsayin. Na farko ke ba kyau ba, balle a ce dan kyanki mutum ya manta da ko shi waye. Ban ga abin da kike da shi ba wanda zai sa ni Yarima Aliyu in manta da kaina in ina gabanki. Sannan ina son ki sani wannan auren tursasa na aka yi, ba da son raina ba ne. So ina son ki sani wannan abun, ki sa wannan abun a ranki. Ina fatan kin fahimta." Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ganin haka yasa ya tashi daga kujeran da take ya koma kan gadon ɗakin. Tashi ta yi ta zo har inda yake, ta zauna gab da shi ta ce, "Yarima, na ji baka so na, an tursasa ka ne ka aure ni, amma ina son ka sani baka da wani zaɓi face ka sa mu ranka so na tunda ni zaka aura. Kuma kar ka manta gidan sarauta ba a saki sai an kama mutum da laifi babba na kisan kai ko zina." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Kaga kuwa dole ka so ni." Ya ce, "Really?" Kai ta ɗaga alamar eh haka ne. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Gidan sarauta ba a saki, amma ina da ikon in auro wacce nake so, ke kuma sai ki zauna cikin kunci tunda baki da soyayyen miji." Hawaye ne ya fara zubar mata a ido ta ce, "Yarima, ina son ka, kar ka manta da matsayina. Ni gimbiya ce, ina da jinin sarauta, amma duk na ajiye nake faɗa maka irin soyayyar da nake maka. Dan Allah Yarima, kar ka sa wata mace a ranka sai ni. Wallahi ba zan iya juran ganin wata tare da kai ba." Tana maganan tana kuka. Jin kukan nata yayi yawa yayi yawa yasa zuciyar shi ta fara karaya, gashi baya son sautin kukan nata. Yace, "Look Zinatu, ba zan yi miki ƙarya ba ko in yaudare ki. Ba ni da burin tara mata. Ni tsari na shine in zauna da mace ɗaya. To amma yanzu what will I do? Iyayena sun bani ke, and ni kuma bana son wannan auren, but tunda abin ya zo da haka dole ne accepting. Sai dai kar ki sa ma ranki ba zan ƙara aure ba, domin ke zaɓin iyayena ce. Ni ma nan gaba kaɗan zan aure zaɓi na insha Allahu. Jin maganar nashi take kaman ana buga mata rodi a kai. Wai yau ita ce namiji yake faɗa ma wannan maganan? Ita da maza da dama sun zo neman aurenta ta ƙi yarda. Yarima Aliyu ne kawai ta ji tana so, amma kuma sai aka yi rashin sa'a shi ba ta ita yake ba. Kallon shi ta yi ta ce, "Yarima, zan yarda in zama baiwarka har ƙarshen rayuwana, amma dan Allah ka daina tunanin ƙarin aure. Ni Gimbiya Zinatu ba zan iya haɗa kishi da kowace mace ba, ina nufin kowace mace." Yarima kai ya girgiza dan ya ga alamun ta yi nisa, sannan ko mai sai faɗa mata ba za ta gane ba yanzu. Sai ya sa ya ce mata, "Ina buƙatar hutu, za ki iya tafiya." Kallon shi ta yi ta ce, "Zan tafi yanzu, amma ina son ka sani ni ɗaya ce matarka har abada." Tana faɗin haka ta fita daga ɗakin cikin fushi. Shi ko dariya ma maganar nata ya bashi, ya ce, "Mad girl." Gimbiya Zinatu na shiga ɗaki ta fara fashe-fashe, tana jifa da kayan ɗakin tana kuka. "Mai yasa na fara son wanda baya sona? Me ban da shi? Mai na rasa?" Kuka take sosai, duk ta fashe kayan glass ɗin da ke ɗakin. Idan ta yayi ja ta ce, "Zan iya juran duk abin da Yarima zai min bayan mun yi aure, amma ba zan jure ya ce zai ƙara aure ba. In ko Yarima da gaske yake zai ƙara aure, in ya aure ni wallahi sai dai ni da shi da amaryar mu mutu. Ba zan jura ba, ba zan jura ba." Duk wannan abu da take yi kuyanginta suna ƙofar ɗakin suna jin ta. Jin ta yi shiru yasa suka yi tunanin shiga cikin ɗakin su ga ko lafiya. Suna shiga suka ga komai ta fasa, ita kuma tana zaune a ƙasa tana hawaye. Cikin sauri suka fara kwashe kayan.
Da ya fashe. Bayan sun gama suka nufi wajen mahaifiyarta suka faɗa mata halin da Gimbiya ke ciki. Bayan mom ɗinta ta zo cikin tashin hankali ta kalli 'yar tata wanda hannunta duk ta ji ciwo. Maman ta ce, "Zinatu, lafiya? Mai ya same ki?" Rungon mamanta ta yi tana kuka ta ce, "Mom, ina son Yarima Aliyu, ina son shi, ba zan iya jure in gan shi da wata mace ba." Maman ta ce, "Kamanya?" Ta ce, "Mom, cewa yayi in mun yi aure zai ƙara auren wata." Maman tsaki ta yi tare da faɗin, "To sai me dan ya ƙara aure? Laifi ne? Dama akan wannan abin kika yi wannan haukan? Wallahi ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Ke matan babanki nawa? Kin taso kin ga mu biyu ne, dan me zaki ce mijinki ba zai ƙara aure ba in ya aure ki? Wallahi wallahi ki shiga taitayinki tun wuri, kar ma ki bari mai martaba ya ji wannan zancen, don wallahi sai yayi mugun saba miki. Maza ki tashi ki ba da umarni a kawo miki wasu kayan tun da kin fashe wannan marar tunani kawai." Fita maman ta yi cikin takaicin yar tata. Gimbiya Zinatu tashi ta yi ta koma wani falon bayan ta ba da umarni a kawo mata wasu kayan. Zama ta yi tana tunanin yadda za ta bullo ma abun. Washe gari bayan su Hajiya Habiba da Haulat sun tashi daga bacci, bayan sun kimtsa, Haulat tana manne a jikin Hajiya Habiba ta ce, "Amma wannan ne yin lesbian ɗinki na farko ko?" Hajiya Habiba ta ce, "Mai kika gani?" Haulat ta ce, "Akwai abubuwa da yawa wanda baki mun ba, ni ma ban miki ba." Hajiya Habiba ta yi murmushi ta ce, "Kamar me fa?" Haulat dariya ta yi ta ce, "Na ga baki bari na hauki ba." Hajiya Habiba ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya na yarda kin daɗe kina wannan abun, to amma ni maganan gaskiya jiya na fara yi, ban taɓa yi ba, sai dai in bi maza. Ganin in na ci gaba da bin maza asiri na zai iya tonuwa, ga mijina sanannen mutum, sai ya sa ƙawata ta ban shawara akan in daina neman maza gara mata, domin duk wanda ya ganki ba zai kawo komai a ran shi ba. Mijina Minister of Finance ne, yana da mahaukatan kuɗi, komai nake so ina samu, amma ba shi da lokaci na. In ma ya samu lokaci na to baya gamsar da ni, ni kuma ba zan iya rabuwa da shi ba, sai yasa na faɗa wannan harkan. Ƙawayena duk suna lesbian domin duk matsalan mu ɗaya, mazajen mu suna da kuɗi amma ba su da lokacin mu. Ina da yaro ɗaya yana ƙasar Canada yana karatu, sai in yi wata wani zubin ban ga mijina ba. Kin ga aini mutum ce ba dutse ba." Haulat ta ce, "Haka ne Hajiya." Hajiya Habibu ta ce, "Daga yau Momi zaki dinga kira na." Haulat ta ce, "To Momi." Murmushi Hajiya Habiba ta yi tare da faɗin, "Kin sa na ji daɗi. Dama Hajiya Umaima ta sha faɗa min love da mace akwai daɗi, ni wallahi kin fi min duk mazan da na yi hulɗa da su." Haulat dariya ta yi ta ce, "Dan ma ban hauki ba ai da kin fi jin daɗin abu." Hajiya Habiba ta ce, "To mu yi na safe mana," tare da kashe ma Haulat ɗin ido. Haulat ta ce, "Momi, mu je mu ci abinci tukunna mana." Da ƙyar Hajiya Habiba ta yarda suka je suka yi breakfast. Tun a wajen cin abinci take ta wani shafa Haulat tana romancing ɗinta. Bayan sun kammala suka yi ciki inda aka fara wani sabon abun. Kwana Haulat 5 a Abuja ta ce ma Hajiya Habiba za ta dawo Kaduna. Hajiya Habiba ta ce ta bari ta ƙara mata kwana 2 mana. Haulat ta ce za ta dawo amma tana son tafiya yau, akwai abin da za ta yi. Ba dan Hajiya Habiba ta so ba ta sallama Haulat tare da bata kuɗi masu yawa, ta sa direba ya tafi da ita har Kaduna ɗin. Lokacin da sa Haulat suka ƙara samar Banjos, tana fita da ɗakin Magajiya ta nufa, inda ta ga Magajiya tana waya. Ko bata tambaya ba ta san ita da Hajiya Habiba ne, dan sanda ta shigo ta ji Magajiyar na faɗin, "Kin ga yar halak ɗin har ta sun iso." Bayan Magajiya ta gama wayan, cikin dariya ta ce, "Kin ja kaya ko?" Haulat ta ce, "Na ja kaya kuma na sha wuya wallahi Magajiya, wannan matar jarababbiya ce. Mata ko da yaushe ta ce ayi love, kai wallahi duk ta tsotse ni." Magajiya dariya ta yi ta ce, "Haƙuri zaki yi da ita, don wallahi matar akwai kuɗi, gashi ba ta da ruwa, kin ga in kina mata abun da take so zaki ja kuɗi sosai." Haula ta ce, "Haka zan yi ta haƙuri, amma fa akwai jaraba kut, ga ta babba ce amma tana son harka. Bari ki ka in je ɗaki na in huta." Magajiya ta ce, "To ki kunna wayar ki dan ta ce ta kira ki a kashe." Ta ce, "To." Aiko tana kunnawa sai ga kiran Hajiya Habiba. Ɗauka ta yi tare da barin ɗakin Magajiya. Hajiya Habiba ta ce, "Daughter, kin koma lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau Momi." Hajiya Habiba ta ce, "Wallahi na yi missing ɗinki sosai, ji nake kaman ki dawo wallahi. Dan Allah ki taho gobe mana." Haula ta ce, "Momi, ina zuwa, zan kira ki." Kashe wayan ta yi tare da faɗin, "Kut, wannan matar harija ce wallahi." Karo suka ci ita da Hajiya Babba. Ya ce, "Na shiga uku, me haka?" Ganin Haula ce yasa ya ce, "Oh, ke kuma daga ina? Na sha ko wani gardi ne ya bige ni, ashe yar uwata ce mace. Wai na kika je kwana 2?" Ta ce, "Hajiya Babba, Abuja na je." Hajiya Babba ya ce, "Ki ce kin ja kaya." Ta ce, "Na ja kaya, na sha wuya kuma." Taɓa baki yayi tare da faɗin, "Ko dai kin samu mai plantain ne?"
Ta ce ai in big banana ne ai da sauƙi, wannan wata tsohuwar kilaki na je duk ta tsotse ni. Hajiya Babba ya ce o sai yasa na ga duk kin fige kin rame, ashe kin haɗu da jarababbiya. Ta ce ke dai bari Hajiya Babba. Ta ce bariki fa? Ya ce ba ta nan, amma na san zuwa jibi za ta dawo ita ma, in ji inda ta je take ɓoye min, za ta maida ni ƙaramar karuwa. Gaba yana wani tala ƙafa tare da turo duwawu baya, wai shi a don dole ga mace. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu je yadda za ta kaya. Ga dai bariki da Alhaji Madu sun samu matsala a can ƙasar waje, inda kuma nan ƙasa Najeriya ga Yarima da Gimbiya Zinatu ya faɗa mata abin da ke cikin ran shi, inda ta fita cikin fushi. Za mu ji yadda za ta kaya tsakaninsu. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.